Ƙasar da miliyoyin mutane ke dogaro da motocin da ke amfani da man fetur wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum. 'Yan Najeriya sun shiga wani mawuyacin hali. Farashin man fetur ya yi tashin gauran zabi, ya ninka daga naira 195 zuwa 1,030 a Abuja, har ma fiye da haka a wasu sassan ƙasar. A watan Mayun shekara ta 2023 ne gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu ta yanke shawarar cire tallafin na mai,
The first subsidy is gone.
wanda ya haifar da hauhawar farashin man fetur ɗin. Gwamnatin ta ce matakin na da nufin daidaita tattalin arzikin ƙasar ne, kuma a ƙarshe al'ummar ƙasar za su dara cikin farin ciki. Irin wannan tsaka mai wuya da 'yan ƙasar suka tsinci kansu a ciki, har yanzu ana ci gaba da jin tsananin matsin tasirin cire tallafin na man fetur a faɗin ƙasar. Yaushe wannan wahala za ta ƙare, kuma ina mafita?
A yayin da 'yan Najeriya ke kokawa kan tsadar sufuri a sakamakon cire tallafin naman fetur da kuma hauhawar farashin naman fetur a Najeriya, za mu duba kan wasu hanyoyi da watakila idan an bi za su kawo sauƙi a kuɗin sufuri a ƙasar. Daga cikin waɗannan hanyoyi akwai wani sabon shiri da gwamnatin tarayya ta yi na sauya motoci daga amfani da man fetur zuwa amfani da wato matsatsiyar iskar gas samfurin CNG. Akwai kuma mota mai amfani da wutar lantarki.
Ismail Yawale yana da iyali kuma direban ƙaramar mota ne da yake jigilar mutane a ƙwaryar Abuja. Ya koka da halin da ya tsinci sana'arsa ta tuƙi a Najeriya.
Da mun sayi man da sauƙi, kuma yanzu saboda janye tallafi da aka yi, mai ya yi tsada. Amma duk da haka dai muke ta fama, muke ta ƙoƙari, muke ta bin zamani yadda yake. Amma dai fisabilillahi ba haka aka so ba.
Da maraban dai ana ɗauka 300, yanzu kuma mai ya yi tsada, suna ɗauka 500. Nyanya kuma da ana ɗauka 200, yanzu suna ɗauka 400. Kowa yana ga ƙorafi dai, mutane suna magana dai saboda ba kuɗi kuma ga tsadar rayuwa.
Gwamnatin Najeriya ta fito da wani shiri na sauya sinadarin sufuri daga man fetur zuwa amfani da iskar gas samfurin CNG. Haka zalika, gwamnatin ta ba da sanarwar dakatar da harajin VAT kan iskar gas, wanda hakan na nufin ƙoƙarin samar da farashi mai rahusa da mafita na sayan man fetur mai ɗan karen tsada. Michael Olugbemi shine daraktan shirin nan na gwamnatin tarayya na matsatsiyar iskar gas, ya bayyana muhimmancin shirin inda ya ce:
The president said no, we should stop borrowing against our future generation. And rather, Nigeria should begin to utilize what God has given Nigeria, which is gas. So in his July 31 palliative speech, knowing fully well that the impact of the removal of the fuel subsidy or the giving effect to this removal was that the fuel pump price would go up, Mr. President then talked about the utilization of compressed natural gas, which is cheaper, cleaner, safer, more reliable by all Nigerians, for all Nigerians, for transportation instead of using petrol and diesel. What happens when you have your conversion done is that you still maintain the use of your petrol tank. So the petrol is still there in case you are in an area where you cannot find compressed natural gas. What you are now doing is that you have an additional tank that will be providing you CNG that is currently priced at between 230 naira and 380 naira, compared to petrol that is going for between 1,050 naira and 1,200 naira in most parts of the country. So you are spending 80% less for fuel when you are using CNG. In the last 1 year, just because of our own awareness impact, we've seen over 10,000 trucks, for example, convert. BUA converted, Dangote converted, African Industry converted, NNPC is converting their trucks to CNG. If you go on the road, just go on the road, there's evidence of it. You see all the major haulage trucks in Nigeria now are now moving on CNG.
Nan ita ce ma'aikatar Portland da ke Abuja, ɗaya daga cikin kamfanin da ke aikin sauya motocin zuwa amfani da iskar gas samfurin CNG. Injiniya Ibrahim Garba yana ɗaya daga cikin manyan injiniyoyin da ke gudanar da aikin sauya motocin.
Ita CNG amfaninsa tana da amfani da yawa, za ta rage yawan kashe kuɗi na mai, sannan kuma ba ta da wani haɗari da mutum zai ji tsoro cewa in ya saka a motan shi zai zama damuwa a wurin shi, ko kuwa yana gudun kada mota ya kama wuta ko mota ya yi wani abu. Ba shi da wannan.
Ba irin wannan gas ba ne CNG wanda mutum yana tsoron shi kamar gas na gida. Sauƙin rayuwa da za ka kashe inda ya kamata ka kashe a kowane wata in kana kai kana aikin gwamnati ko kuwa kana tafiye-tafiye, a ce kullum kana zuwa daga nan Abuja zuwa Kaduna kana kashe kamar 70,000, 60,000, kaga za ka ringa kashe ko 5,000 ko 6,000 za ka je ka dawo. Kaga amfanin shi yana da yawa. A yanzu dai muna da tallafi irin ta gwamnati wanda gwamnati ke yi ma masu motocin haya da kuma sauran wurare na gwamnati. Amma kuma mu a nan idan mutum yana zai yi shi ta price namu na company, to idan 4 cylinder ce motarka, plogi huɗu kenan, to ana yin ta 1,200,000. Sannan kuma idan mota kuma tana V6, das cylinder shida, to ita ana yin shi 1,500,000. Inda tallafin gwamnati wannan, ina ganin ba zan iya ce ga yawan kuɗin ba, saboda akwai kayan gwamnati a nan wanda in aka turo mana motoci muna yi. So amma dai ragin gaskiya yana da yawa.
Samson Tanko yana cikin injiniyoyin da suka yi aikin sauya motar.
Yanzu lafiya lau because mun riga mun yi ta. An riga convert nata zuwa gas. Ko da na tuka ta yanzu ma kan gas ne. Kuma na je mun fita lafiya lau, mun je mun dawo, tana aiki lafiya lau, perfect. Tana ma aiki kaman ba za ka ma san tana gas ba. Kaga tana ce ma tana a petrol take. Da kuma yanayin movement nata bai canza ba. Yana nan normal a inda petrol yake tafiya, haka ne gas yake tafiya.
Duk da fa'idojin da ke tattare da sauya motoci zuwa amfani da iskar gas samfurin CNG, wanda ya haɗa da rashin tsadarsa a maimakon man fetur, tsaftarsa ga muhalli, akwai manyan ƙalubale masu tsoratarwa wanda suka haɗa da tsadar aikin sauyawa. Haka zalika, wani abin damuwa shine yiwuwar fashewar gas ɗin a cikin mota wanda ke da babban haɗari ga rayuwar al'umma. Alal misali, a ranar 16 ga watan Oktoban shekara ta 2024 ne wata mota mai amfani da samfurin iskar gas na CNG ta kama da wuta gadan-gadan a tashar Nipco CNG da ke Aduwawa a cikin garin Benin, lamarin da ya haifar da jikkata mutane da dama da asarar dukiyoyi. Sai dai bayan jajantawa da ta yi, gwamnatin ta zargi masu motar da sauya ta ba bisa ka'ida ba na bin tsarin gwamnati.
CNG is much more safer than petrol. Petrol is 18 times more explosive than natural gas, and diesel is 8 times more explosive than natural gas. If you're already using petrol, you're already using a more dangerous form of fuel to fuel your vehicle. There's almost 9 in 10 time when a petrol vehicle gets into an accident in Nigeria, you and I know you hear of petrol tanker explosion all the time.
Wata hanya kuma na samun sauƙin sufuri da guje ma amfani da man fetur, motoci masu amfani da wutar lantarki. Motoci masu amfani da wutar lantarki suna da tsafta saboda ba su gurɓata muhalli, amma sai dai suna da ɗan karen tsada. Wannan farar motar tana amfani ne da wutar lantarki. Yin cajinta ba wani abu ne mai wahala ba. Bayan an kawo motar, matashiyar ta buɗe mashigar kwararren cajin motar, inda ta sanya na'urar cajin a cikin kwararren. Motar tana caji a yanzu haka.
A ce kamar daga nan Abuja zuwa Kaduna ko daga nan Abuja zuwa Jos. Idan daman za ka siya mai na 30,000 ne ya kai ka wannan wajen, idan kana amfani da lantarki, to a nan fast charging station namu zai ɗauke ka less than 10,000. Electric vehicle ba mashi service, electric vehicle ba ruwan shi da canjin mai, kuma ko birkin ba a canja brake pad kamar yadda ake canjawa a mota mai using mai.
A ƙoƙarin gano hanyoyin sufuri masu sauƙi, amfani da iskar gas samfurin CNG akwai arha matuƙa a Najeriya. Ga kuma motoci masu amfani da lantarki wanda dukkansu zaɓi ne mai matuƙar kyau. To amma sai dai dukkaninsu suna da ɗan karen tsada wajen sauyawa ko sayan su. Babbar tambayar a nan ita ce, shin shirin sauya motoci zuwa amfani da iskar gas ta CNG Ko masu amfani da wutar lantarki za su iya magance tsadar kuɗin sufuri da ake fama da shi a Najeriya?
Mun dogara da Allah Ubangiji. Saboda haka ko mu yi kuka ko mu yi meye, Allah ne mai yi mana. Mu yi hankuri, Allah ya yi mana. Saboda mun dogara da mutane ba a yi mana ba.